Yanzu ba zai rabu ba.
Gaskiya ne.
Har sai idan an bari ta haihu a game ta haifa. Kuma dukkanin abin da Jummai take faɗa, ai shi ciki ba ɓuya yake ba. Idan yanzu yana wata 3 ba kwana 10 ba a gan shi ba, to zai kai wata 5 ba a gan shi ba ne? To saboda haka abin da ta haife shi zai ba mu dama mu ga yadda za mu raba gadon mai gidanku. Dan in ta haife abin da yake cikinta aka samu ɗa namiji ƙwaya ɗaya, to duk wani asibi da zai zo shigo ya kore shi, domin mace a matsayinta ba ta cinye gado.
Daga min cinya kike danne ni, daga ni.
A'a, kwantar da hankalinki.
Tumuni? Ni za a kalla a ba tumuni? To wallahi ba zai yiwu ba. Duk wannan tarin dukiyar ta ma kana eh ƙwarai. Ah, ina ai mai gari kai ƙarya. Kai ƙarya mai gari. Liman baka isa ba. Wallahi. To amma uwa ne. Uwa ne kawai zan samu ta fita mana da mafita na ƙarshe. Ta ce za ta fitar da shawarar gaggawa, in ba haka ba wallahi ba zai saɓa ba.
An wai dare bai yi ba ne ba.
Ye! Tsohuwa munafuka, dama idan ki biyu, wato duk abin da nake idan ki a kaina ko? Ashe idan ki biyu. Kenan duk abin da nake kina samun ido.
Amma yarinyar nan ta iya munafunci. Amma kuma in ta san wata ai bata san wata ba. Ki yi haƙuri ƙawata. In dai ina raye wallahi ba za ta haifi yaran nan ba.
Ai kwana mun riga mun yi saki dan zaki ya girma.
Amma ai ba ɗan ne ya girma ba ko? Kawai dai matsalar guda ɗaya ce tunda ta gaba kike. Amma ba wani abu. Zan nemi Adama mu tafi tare.
Ina za ku?
Wajen malami za mu je mana. Sai dai kuma matsalar ƙwaya ɗaya ce.
Wajen malami? Me zaki a wajen malami har da za a samu matsala? Me matsalar?
Za mu je mu faɗa masa dukkan abin da yake faruwa. Sai dai kuma matsalar da za a samu babu kuɗi a hannuna. Da kuɗi ne kuma ya kamata duka imaninsa mu siye shi. Shine duk abin da muke buƙata zai mana.
Wani.
Na'am.
Idan har buƙata ta za ta biya, in har ɗan da ke cikin matan nan zai mutu, ke in ya kama ita kanta ma in za ta mutu, daga kan ₦1, jaka 1, jaka 1000 zan ba da shi. Kar ki wani sa damuwa, kuɗi kar ya zama matsalarki. Ko nawa kike so ki gaya min, zan kuma baki.
To kuwa in dai haka ne, matsalar mu ta zo ƙarshe.
Ba na son kina yawan sa damuwan nan a ranki, kin ji ko? Ki dinga cire ɓacin rai a cikin ranki, addu'a za ki tukufa da yi. Ba abin da mamaci yake sai addu'a. Allah ya gafarta masa.
Ni kaina inna ina so in ga na daina wannan damuwar da nake yi. Amma kin san sai a hankali zuciyata za ta saba. Saboda na san ba zan taɓa iya mantawa da sarki ba a rayuwata. Allah Ubangiji ya kai haske kabarin shi.
Amin. Ni kaina na taɓa tsintar kaina a cikin wannan yanayin. To amma dole ba yadda za ka yi. Sai dai haƙuri, damuwar ba abin da za ta rage maka. Addu'a ita ce magani. Ɓacin ran ba zai taɓa rage ma komai ba. Kin ji ko? Haƙurin shi za mu ci gaba da yi kuma mai ta addu'a. Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta masa.
To madalla, zauna mana.
Ba fa zama ya kawo ni ba. Yanzu nan ƙawata ta bani labarin wani malami. Aikinsa kamar yankan wuƙa. Duk abin da muke so yi mana, zai mana.
To, amma ke banda abin ki uwa ne. Kin san fa har yanzu ta kaba nake. Kin ga fita a gurina ba zai yiwu ba.
To ai ni dama ba cewa ne mu tafi tare ba. Kuɗi na zo ki bani in je in same shi.
To, In dai kuɗi ne wannan ba matsala.
To mu je ki ɗauko man. Maza in je gida in wanka in tafi.
To bari in yi.
Me kike so za a yi mata yanzu? Kina ganin haukata ta za a yi? Ko kina ganin a ɗora mata lalura har ta koma ga Allahnta ba ta warke ba? Ko kina ganin a mai da ita haka haka shirshiri, ita ba ma kuce ita ba mai hankali ba? Zaɓi wanda kike so a yi mata a ukun nan.
A'a. Idan aka haukatar da ita kuma me aka yi kenan? Ai a kashe ta kawai ta tafi. Saboda idan aka haukatar da ita, kaga idan an zo zaman kotu zaman rabon gado, dole za a buƙaci ganinta. Amma idan aka ce ta tafi, kowa ma ya huta.
To ina zuwa. Haka ne, haka ne. To zan baki wani garin magani. Da hagu zan baki, da hagu za ki karɓa. Karki yadda ran da za a barbaɗa garin maganin nan ta taka ya kasance ko kina da alwala ko ita tana da alwala. Yanzu ba alwala a jikinki ko?
Babu.
To ita wadda za a kai ita ma karta da jira ta alwala. To kin da hagu na baki. To ita ma ki bata da hagu. In za a sa kuma a sa da hagu. Kar a daddara ai alwala. In aka yi alwala lamari fa ya karye. Ku za ku ji a jikinku.
Tana dai tsallakawa shi kenan.
La ila za ki sha mamaki. Ina gaya miki.
To godiya muke wana. Yanzu menene abin sadaka?
A'a. Ni da ke ai ba batun abin sadaka. Ki je ku gama ki ga buƙata in ta biya sai ki dawo ki ga me ya kamata ki.
To shikenan. Na gode sosai. Maganar saƙonka idan za mu sake dawowa zan taho maka da shi.
Kar ki damu, kar ki damu. In za ki fita ta inda kika biyo ta nan za ki koma. Kar ki daddara ki canja ko da taku ɗaya ne. To
Ba matsala.
Kar ki damu.
Yaya uwa ne? An dace kuwa?
An dace. Ai wannan cikin ko sai dai ta haife shi a wani gidan amma ba a nan gidan ba. Sai dai a wani gida.
Kai, har kin sa na ji daɗi. Wani Allah ya ban mu tare.
Amin. Da haka ya ce wai a haukata ta ta shiga duniya, na ce masa a'a. Kawai abin da muke buƙata dan cikin ya mutu.
Ya wadatar.
Yanzu gashi. Ke wannan maganin in kika kuskure kika karɓe shi da hannun dama to ya karye. Sannan idan kika tashi amfani da shi ma kar ki kuskure ki sa hannun dama saboda shi ma zai karye. Kuma ki tabbatar da cewa babu tsarki a jikinki lokacin da zaki amfani da shi.
Amma na ji daɗi. Kuma uwa na hajjaka nawa ya karɓa?
Baya karɓar komai. Kawai abin da yake karɓa turare sai kuma farin goro. Shi ma kuma sai buƙata ta biya.
Amma dai na ji daɗin maganin nan.
Yanzu
Kuma malamin ma dai mai mutunci ne.
Gaskiya ne.
Wannan maganin da kika kama uwa ne ba ƙaramin farin ciki ya sa ni ciki ba. Yau zan samu in bacci na har da munshari saboda wannan baƙar dagar annoba ba ƙaramin lissafi take sa ni ba a kullum. Idan na tuna irin dukiyar da sarkin noma ya bar mana a cikin gidan nan gaba ɗaya sai in firgita. To amma yanzu shi ya ƙare.
To yanzu dai abin da za a yi, ni bari in wuce sai na ji labari daga gare ki.
Ga A ina ai ba wasa.
Kada ki kuskure.
A ina
Sai na ji labari.
Amma dai ina da ni za mu tafi ko?
A'a ba Aisha, ba da ni za mu tafi ba. Aike sai kin yi wata 4 da kwana 10 sannan za ki fara fita. Shi ake kira ta kaba. To amma ke shi kamar yadda na yi wa mahaifinki kenan. To amma ke yanzu da yake ba ke kaɗai ba ce, sai sanda Allah ya sauke ki lafiya to shine kika fita daga takaba.
To amma yanzu inna ni kaɗai za ku bari a cikin gidan nan. Kina ganin irin zaman da muke da Jummai kullum kamar masu ganin hanjin juna.
Aisha, na ce da yar uwar Ladi ta zo ta taya ki zama tunda aurenta ya mutu. Ni dai shawarar da nake baki, ki ci gaba da haƙuri da ita. Kin ji ko? Inna Allaha ma'as sabirin.
Allah yana tare da mai haƙuri. Na san kina da haƙuri, ki ɗora akan haƙurin da kike da shi, kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Insha Allah.
To Aisha, ga 'yar uwarki nan za ta taya ki zama. Daga nan har Allah ya sauke ki lafiya. Ki yi haƙuri da ita. Ke kuma Ladiyo, na san halinki na rashin haƙuri. Kar in ji kan in gani. Ki ji ki ƙi ji, ki gani kuma ki ƙi gani. 'Yar uwarki za ki kare wa mutuncinta. Kin ji ko?
Eh lallai. An zo kwaɗayin cin dukiya. Eh gaskiya. Sarkin noma ya rasu, ya bar dukiya. An ebo mana dangi tun daga kan Gwaggo Hama har zuwa kan Gwaggo Rabi. Su gayyar soɗi da wanda suka kasa zama a gidan mijinsu. Kowa ya zo kwaɗayin dukiya. Tur! Da ƙada za a ku. Ni dai ba zan mutu a ci gado ba.
Ikon Allah.
Haba ina, insha Allah da yardar Ubangiji ba abin da zai faru sai alkhairi. In Allah ya so alkhairi zaki ji.
Allah ya yarda. To yanzu tsakani da Allah, me kuka fahimta a game da wannan al'amarin? Yanzu wannan yaushe zaka biye mata? Ai ba za ka biyo mutumin da yake da wani buri bai samu cin burinsa ba. Ai faɗa sai kare. Yanzu wannan carbin da take daddagawa, in ma ja take, in ma riƙe take da shi, ita dai ta sani tana gamawa yan kwanakinta ta aje carbin nan gaba za ta ƙara. Aisha, gida dole gida naki ne. Kin ji ko? Allah ya sauke ki lafiya. Ai faɗa na wanda bai samu cin burinsa ba ne. Yawwa, saboda haka ba abin da za ku ce da ita, ko zuwa za ta yi muku zazzagen kwai aka ko ku daga ido ku kalle ta. In dai za ku bi umarni na, ku karkaɗe ku rabu da ita, kun ji ko? Tana ƙara, tana gama abin da take yan kwanakinta za ta ƙara gaba. Shi kenan magana takaicin da yake damunta kenan. Saboda haka a ƙyale ta ma da abin da yake damunta. Kar ku yadda ku tanka mata. Kun ji na gaya muku. Yawwa, Allah ya muku albarka.
Amin.
Uwa ne.
Na'am.
Kin san ku maganin nan bai yi ba?
Ni kana na sani ga wata. Amma kin bi sharaɗin da aka yi baki kuwa?
Na bi mana, yadda kika ce in yi haka nake, haka na yi shi. Amma ki duba ki gani ciki har yanzu ƙara girma yake.
Amma abin nan da mamaki wallahi. Amma kar ki damu. Yanzu daga nan gurin zan koma gurinsa.
Ya dai kamata. Dan shi lokaci sakarai ne, sai tafi da abin da kake so. Gaskiya wannan karan kan ai wasa a ciki. Tunda ni dai daga wuri na ban kuskure ba.
Ya faɗa Yanzu nan daga nan gurin ba inda zan je sai na je gurinsa. Daga nan zan dawo mu yi magana.
Ki sauri.
Sai na dawo.
Haba Aisha, me yasa ba kya tausayin kanki ne, ba kya tunanin abin da yake cikin ki? Ki koma ɗaki, yanzu nan nake girki, in na gama in yaso sai na zo na yi sharar.
Haba Ladi. Kullum na yi ta bari ki kina min aiki ne, ni ma ki banni na ɗana mana yau.
Haka ne, amma ni dai dan girman Allah ki koma ki huta, yanzu nan insha Allah zan yi sharan nan.
Da kin banni Ladi na yi sharan nan. Kenan.
Malam, abin nan shiru har yanzu. Duk wani sharaɗai da ka sa ta riga ta yi, amma har yanzu cikin nan bai zube ba. Gashi kuma lokaci yana ƙurewa.
Wani ciki ai ba zai zube ba. An karya sharaɗanmu. Wani.
Amma waye ya karya? Ba dai Jummai ba.
Ba Jummai bace ta karya. Ita wadda aka sawa maganin kafin ta ƙaraso duk da maganin ta ambato sunan Allah. Kuma na sha gaya muku tana tattare da alwala a kowane lokaci. Wannan dalili yasa duk abin da zai mata muguwa take haihuwa.
To amma yanzu malam ya zamu yi?
Abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne ta kan yi. Kin ga wannan abu? A je a rataya, a nemi zakara baki a rataya masa a wuya. A haƙa rami daidai da lokacin zai shanye shi. A sa shi da ransa. Amma sharuɗansa shine wanda duk zai sa shi sai ya kasance yanda aka haife shi, yanda ya zo duniya haka zai binne wannan zakara. A sa shi daidai gabanin an gama magariba ba a shiga isha ba, a wannan ɗan tsakani za a binne shi, kuma karka da dare kowa ya ganka.
To amma malam kowa zai iya yin wannan abu?
Daga ke sai ita kawai za ku yi.
To ba matsala. Na gode. Insha Allah ba za a samu matsala ba.
To amma dai ke zaki binne ko?
Ni? Kin manta ina da miji? In fita cikin dare in ce masa zani ina.
To idan haka ne, wa kika sani wanda ke tunanin zai iya binne mana?
Babu wanda zai iya yin wannan aikin daga ni sai ke.
To amma kuma da matsala.
Kuma ke ɗin da yake zaki binne, saboda babu wanda zai san kin fita bare har ya san lokacin da kika dawo. Cikin dare fa za a yi abin.
To idan kika duba fa ni har yanzu ban gama ta kaba ba. Kuma sauran mun wata 2 da kusan kwana 10. Haba uwa ne. Mantawa kika yi da kanwata fa muke kwana Rashida. Ta ya za a yi in fita da daddare ba ta sani ba?
To ke kuma ba ki da dabarar da zaki kora ta garin ku? Kin ga kafin ta je ta dawo, ke kuma kin yi abinki. Tunda dai ba zai yi ta je a rana ɗaya ta dawo ba, dole sai ta kwana.
Shi yasa nake son ki uwa ne. Akwai fasaha. Wato duk sanda na shiga duhu sai ki kawo ni haske.
To
abin da za a yi kenan.
Ai ni ƙawata ba ƙaramin ƙoƙari kika yi ba wurin shiga makabarta cikin dare kuma a matsayin ki na mace.
Uwa ne kenan. Ai abin da ya fi makabarta zan iya shiga. Kuɗi ne fa masu gidan rana. A haba. Ai idan da inda ya fi makabarta akan kuɗi ba abin da ba zan yi ba.
Gaskiyar ki ne ƙawata. Wai kuwa ina Rashida ne tunda na zo ban ganta ba.
Keken manta ta je ƙauye? Ai yau kwanan ta 3 tunda na tura ta bata dawo ba. Ni dai ina ga tunda dai kin ga jibi ne kasuwa, kila sai ta ci kasuwan za ta dawo.
Ai Allah Allah nake wannan shege yarinyar ta matsa ta ba mu guri. Kullum miyata da zabo.
Zabo ba kika ce?
Kwarai da gaske.
Haba uwa ne. Yanzu duk garkunan gidan nan ana maganan tumakai, awaki, raguna, raƙuma, shanaye, amma ki rasa abin da zaki magana sai zabi. A haba. Ina laifin ma ki ce da ni dan maraki. Dan maraki zaki sa rai ki gani a tukunyar miya ki ba zabi ba ke kuwa.
Kai, amma ƙawata shi yasa nake ƙara son ki wallahi.
Ke dai Allah ya kargiwa.
Mutu nama.
A gyara hali mata, na ce a gyara hali mata, a bari yin gulma, a bari yin gulma, a bari yin gulma. Kai ya zan buga tambarin maza, haɗa yan mata a in yi kira, da Allah a bari yin gulma.
Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata gwanje ce, da Allah ku bar yin gulma. Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata gwanje ce, da Allah a bar yin gulma.
Wa na gani, wa na ƙara gani, sai a buɗe ido, ni na ce bari ku gani. Yaya kunne ya ji sanda aka tsikarya, shi da shebur har ma aka sa ido aka gani. Shi laifi ta dole kowa zai taka nasa ya kyalle ido, wai naka za ya gani. Ba mata bane ba har da maza na ce mu ma Su ne sun ka fitar da ni. Dole in da yan jini da jini, yan kwata sun yi min abin a zo a gani. In yi rawa ta yan jini da jini, in gaida su yan abbatun na san ba a gulma.
Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata, Gwanja ce, da Allah ku bar yin gulma.
Zainab ba matso ta nan ki gani, nan nan gurin mata ne kaɗai sun yi sansani. Mai waƙa cike, mai waƙa ne ni, iya ki taho Zainab da nan ki gani. Kin yi min salafish babu wani batu, dan ba maza a nan gun mata a kaɗai na gani. To ku taka rawa ku juya domin in yarda in shaida duk matan na gurin nan ba sa gulma.
Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata, Gwanja ce, da Allah ku bar yin gulma. Ni Zainab yar baba ga tambaya zan baka kai Gwanja, buɗe kunne ka jini. Wai an ce ɗan Daudu ne Gwanja, shin gaske ne ko ƙarya ne faɗan na jini?
A'a ba haka ne madan tuno baya, ai na yi fim da yawa ɗan Yarbawa ki gani.
Gwanja manta batun 'yan baya masu rashin alkunya, dan na sani su za su zauna su yi gulma. Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata, Gwanja ce, da Allah ku bar yin gulma. Gwanja za ka gwadan murya ta ɗan Yaraba wa dan ka warware kullun nan da ya sansani.
Hey, da suna na lasisi yan mata, ni ne lasisi yan mata, ki zo ki buɗe ido kawai ki gani.
To ka zo ka gwadan murya ta ɗan Daudu domin ka warware sauran kullukan gani.
Tas yarinya tsaya ki ji ni batun gaskiya. A ana ce min wai haka nan sana'a ta ja. Wallahi duk daɗi duk wuya ni ba zan bar sana'a ba.
Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata, Gwanja ce, da Allah ku bar yin gulma. Gwanja ya sunan fim ɗin da Daudu kai?
A'a Zainab, da akwai hajin bana da ƙawalliya. Ga bugun aboki, sannan daga murna, sannan akwai abada. Ai, ga ki ci lalan uwa gayya. Oh, ga kira.
Ya buga tamburan mazaje har 'yan mata, Gwanja ce.
Dan Allah ku bari yin gulma.
Gwanja ya sunan da jama'a suka sanka?
Reza.
Bayan fim me sana'a ta ka?
Ina waƙa fa.
Me zai hana ka ɗan gwadon inji ka?
Eh, to ki gyara zama Zainab, ki gyara zama. Ke ma ga wata nan ba mugunta zane yau ba.
Gyara zama kuma ku gyara zama mata, ga wata nan ba mugunta za ta yi
Waka riba ce, babbar sana'a ce. Don Allah jama'a ku bar kushe. Gwanja na yi kira yau na sanya adashe, kuma adashen gata bangara na da zan ɗauka ba.
Gyara zama kuma ku gyara zama mata, ga wata nan ba mugunta za ta yi
Ina yin waƙar har biki suna, ko in za a yi sake in yi waƙa in hana. Ado Isa Gwanja gaskiyar sunana, sana'ar shayin da na gine gadona. Kowa kin ka gani, kowa kika ƙara gani, ki tambaye shi zai ce Ado Isa ba na gulma.